Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube, wato Media Suite TV, domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Suna la'akari da
Tsarin faculties guda 16 da muka yi a sabon tsarin nan da za a
wannan cewa yau suna cewa yau kai tsaye ne.
Kar ku manta, Media Suite TV.
Mu bar raina kankana na amfani cikin jikinmu. Lemu, abarba, gwanda na amfani a rayuwarmu. Talatalau siri haɗa ayaba na amfani a jikinmu. Zogale ko yakuwa in mun ci zai gina duk jikinmu.
Albasa na ɗaya daga cikin dangin ganyayyaki. Kusan kowane ɓangare na duniya yana da irin tasa albasar. Akwai albasa 'yar Japan, akwai 'yar India, akwai 'yar Canada, akwai 'yar America, akwai 'yar Misira. Kamar yadda muka sani, a ƙasar Hausa ana amfani da albasa a abinci ta hanyar dafa ta, soya ta ko kuma cin ta ɗanya. Amma masana kimiyya sun yi ittifaƙin soyayyiyar albasa ba ta da alfanu ga jikin ɗan adam, tunda an riga an kashe sinadaran da ke cikinta saboda ƙona ta da aka yi. Duk da cewa an san albasa a matsayin tsiro da ake shukawa ko a lambu ko kuma a gona ko a gida, ana iya samunta a dajin Allah inda ba wani wanda ya je shuka ta. Ƙasar Misira a yankin nahiyar Afirka ta fi kowace ƙasa noma albasa. Tun sama da shekara 2000 suke noman albasa. Haka kuma a ƙasar Girka, wato Greek, inda aka sani da al'adar wasanni na motsa jiki. Tarihi ya nuna magudansu ko 'yan tsere na cin albasa da yawa saboda ta tsinka musu jini wajen yin wasan tsere. A shekarun da suka shuɗe, tarihi ya nuna albasa likitocin wancan zamani a cikin ƙarni na 16 suna yin amfani da ita ga mata wanda ba su samu juna biyu ba. Kalolin albasa da suka shahara a duniya guda uku ne. Akwai ruwan rawaya, ruwan ƙasa da kuma jajaye, waɗanda aka fi samu a ƙasashen yammacin duniya. Gaba da alfanunta ga lafiyar ɗan adam, albasa na ɗauke da sinadarai masu gina jiki waɗanda suka haɗa da carbohydrate, vitamins da sauransu. Game da ƙasashen da suka fi noma albasa a duniya su ne ƙasar Sin, wato China, wacce ke noma fiye da tan miliyan 20 a shekara. Sannan ƙasar India tana noma sama da tan miliyan 13 a shekara. Sannan ƙasar Amurka da ke noma fiye da tan miliyan 3 a shekara. Sannan ƙasar Misira, wato Egypt, suna noma sama da tan miliyan 2 a shekara. Sai kuma ƙasar Iran da ke noma fiye da tan miliyan 1 a shekara. Ƙasar Najeriya muna noma albasa ƙasa da tan miliyan 1 a shekara. Albasa na da matuƙar amfani ga lafiyarmu kamar yadda take. Wannan ne ya nuni da cewa albasa na da matuƙar amfani ga jikin ɗan adam saboda sinadaran da take ɗauke da su wanda suke taimaka mana wajen gina mana jiki da kare mu daga wasu cututtuka. Wanda ya yi nuni da cewa albasa abincinmu ce kuma maganinmu ce.
Abincin mu maganin mu shine zai kare lafiyar mu. Idan mun ci za mu ƙaru, shine zai gyara rayuwar mu.
Yau a wannan satin da muna magana akan albasa, amfaninta ga jiki da yadda ake sarrafa ta, yadda ake ajiye ta, da kuma abin da ba a rasa ba ga waɗanda suke ƙinta ko kuma dalilin da yasa suke ba sa son albasa. To shine dai abin da za mu yi magana yau a kai. So da farko dai ita albasa dai kuna kallon ta ga ta, yawanci da Hausa mukan ce abu ma kalar albasa, amma da Turanci mun ga dai ya kama da kala kamar purple kala haka. To haka take, tana fitowa haka, wata takan fito kuma da lawashi, wata haka za a ganta, wata kuma tana girma a same ta kamar inda take a bowl ɗin nan, ta ma fa haka girma sosai yanda ya kamata. Kuma cikinta za ku gan shi gashi fari ne haka, da kuma layuka layuka haka, layuka layuka inda suke. Kuma idan kana yanka ta Mutum zai dinga jin yaji a idonsa saboda wani sinadari da take fitarwa, shi alliinase. Shi wannan sinadarin na alliinase shi yake sawa idan kana yanka ta idon ka yana yin yaji, har za ga hawaye yana fita ga wanda suke yanka ta. Amma yawanci abin da ake domin wannan, akan sa ta a cikin ruwa a dinga yanka ta saboda a rage wannan raɗaɗin. To ita dai wannan albasa tana ƙunshe da sinadarai, za mu lissafo su. Akwai irin sinadari kamar na calcium, vitamin K, vitamin B6, calcium da shauran irin waɗannan sinadaran wanda suke da muhimmanci, da irin su sulfur duka tana da shi, wanda suna da muhimmanci ga rayuwar mu ta yau da kullum, kuma amfaninsu a cikin jiki yana da matuƙar muhimmanci. Ita kamar yadda na faɗa, na ce albasa za mu iya cin ta haka, kuma za a iya sarrafa ta a ci. Kuma duk wanda yake amfani da albasa, in ta lokacin da ka ci ka haɗiye ta shiga cikin jini, tana da wani tasiri da take yi mana a cikin jini, wani taimako da take mana a cikin jini, saboda hanta ita ce take tace dukkan waɗansu manya-manyan abubuwa waɗanda suke ba su da amfani a cikin jiki ta watsar su. To da ita wannan taimakon na albasa da muke ci, ita wannan sulfur ɗin tana iya cire manya-manyan metals, wasu irin sinadarai masu wani ba su da amfani a jikin ɗan adam, kuma an bar su illa ne sosai ga jikin ɗan adam. Don haka tana tace jini yadda ya kamata, ta fitar da irin waɗannan abubuwan daga cikin jikin ɗan adam. Kuma albasa nan ana amfani da ita wajen maganin zazzaɓi idan aka mutum ya ci ta haka. Sannan kuma ana yin mai da ita a markaɗa ta a sa zuma, ana yin maganin tari da ita ga waɗanda suke da fama da tari. Sannan kuma ga waɗanda suke da asma, su ma tana taimaka musu sosai, saboda tana buɗe ƙofofin iska da shauransu wanda suke rufewa, har yake janyowa mutum ya samu attack na asma. To kuma albasa tana buɗe wannan ƙofofin na iska, da haka tana da matuƙar tasiri ga waɗanda suke da ciwo irin na asma. Banda wannan kuma, la'akari da vitamin K take da shi, tana da kyau ga yara waɗanda suke fara tasawa a wajen ƙarfafa ƙwarin ƙashinsu, ya zama ƙashinsu ya yi ƙwari yadda ya kamata. Sannan kuma ita albasa nan dai da muke gani tana mana amfani sosai wajen gyaran fata, da kuma mata waɗanda suke da juna biyu, ko za ga ana ba su wani ƙananan magunguna a asibiti ana kiran shi folic acid. To ita albasa tana da wannan sinadarin, ko ba a ba ta wannan maganin ba, ita mace mai ciki in tana amfani da albasa zai taimaka mata sosai mako wajen yaron da yake cikin nata ya zama lafiyarsa ta inganta da dai shawararrakinsu. To banda wannan maganganu da muke akan albasa ɗin nan, za ga yawanci mutane suna ba sa son amfani da albasa saboda ko warinta ko kuma wani abu haka, ko kuma idan mutum ya yanka, yawanci idan kuka gama yankawa din a hannun zai wari. To ana amfani da gishiri da sabulu a wanke hannun, ko kuma a amfani da tumatir a wanke hannun, wannan warin nata zai tafi. Wanda yake yana shine abin da yawanci mutane ba sa so. Ko kuma ga wanda ya yi amfani da ita in ya ci ta raw, to shi ma ya kamata ya amfani da brush ya wanke bakinsa.
Ko ya amfani da tumatir ɗin kamar da
Ko kuma ya amfani da tumatir ɗin ya A bakinsa zai goggoga ba, ya goggoga ya tafi.
Zai goggoga tumatir ɗin ne?
To akwai wani bincike kamar wani likita a Harvard University yake cewa, wani Dr. Victor Gorek yake cewa shi a nasa matafiyar yakan ba wa duk mutumin da yake fama da ciwon zuciya, yana ba shi dama ya dinga cin albasa guda ɗaya kullum. Saboda me? Saboda ita albasan nan akwai wani sinadari da take fitarwa na quercetin da take fitarwa, wanda shi kuma yana ƙoƙarin wajen irin jini wanda yake daskarewa ɗin nan, wanda yake zai iya toshe zuciya. Shi ko ita kuma albasa tana narka shi ta mai da shi yanda ya kamata, inda zuciya za ta iya ɗaukar sa ta kai shi duk inda ya kamata a cikin jiki. To wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da albasa take mana.
Ina da wasu 'yan tambayoyi da zan maka a cikin bayaninka da kai. Ka yi magana akan mutum zai iya markaɗa albasa ya zuba mata zuma, tana yin maganin tari.
Ana maganin tari.
Eh, to kamar wane akwai kasan ƙa'idi da ƙa'ida za a ce a guda 10 ko guda ɗaya a kwalba kaza, kamar dai za ka ɗan gaya masu kallon mu cewa ok, za su iya sarrafa ta ta wannan hanyar. Sannan ka yi magana ta wajen dafawa tana magani wajen buɗe hanyar gudanar iska Ga masu asma. To su ma dafa ta za su yi su ci ta haka ko kuma su ci ta ɗanya ne?
Eh, shine ai kullum muna inda ka ji ni da farko na kan magana, mutum zai iya cin ta haka raw ɗinta, ɗanya kenan, kuma mutum zai iya dafa ta ya ci. Kowanne daga ciki ba wanda ba a yi. Wasu kuma sukan sa ma in a cikin abinci, wasu ma za ga suna yanka ta haka su sa ta a cikin abinci ɗanyarta su ci. Wasu kuma ba sa iya cin ta haka sai sun dafa ta. Wasu ma ba ma sa son warinta. To amma dai bisa abinda za mu duba amfaninta a jikinmu shi za mu duba, ba wai mu zama muna tsantsaminta ba. Amfaninta da yake a jiki ga ɗan adam shi ya kamata ko da yaushe muna dubawa don ya zama kuma kamar maganar da ka yi, kamar ga waɗanda suke tari, idan aka markaɗa ta ɗin, tunda ita albasar ba wahala take ba kuma ko da yaushe tana nan, ya kamata duk lokacin da za a yi amfani da ita ta wannan ranar a yi amfani da shi, a markaɗa a sa zuma a ba yaro ya sha.
Ko babba ko yaro.
Ko babba ko yaro. Kuma tana maganin tari, banda maganin tari kuma tana taimakawa masu asma, banda masu asma da take taimakawa kuma tana maganin zazzaɓi da irin kuma ciwon makoshi ɗin nan da muke kiran shi sore throat da turanci. Shi ne za a ga maƙogwaron mutum yana irin zafi ɗin nan, to yana mutum ya amfani da albasa zai samu sauƙi insha Allah. To kamar yadda da farko na yi magana akan ita wannan albasa ɗin, kun ga kalata nake ce muku purple ne, kuma abin da ya bata wannan color ɗin akwai wani sinadari ake kira flavonoid. To shi wannan flavonoid ɗin shine ya bata wannan color ɗin, kuma yana da tasiri sosai wajen antioxidation na a cikin jinin mu, wajen tsatsefe jini da tace shi, da kuma banda yana tattace jinin dai da shauransu dai. To kuma banda wannan, ita dai albasa nan da kuke gani, kamar ga masu ciwon daji ana amfani da ita sosai ma kuwa wajen amfani da sinadarin ta wajen chemotherapy wanda ake yi na ƙona ainihin ciwon idan ya bayyana a jikin ɗan adam. To ana amfani da albasa yadda ya kamata.
Kamar ta yaya ake amfani da shi?
Yawwa, shi wannan is scientific by nature, amma saboda sinadarin cikin na ilimin kimiyya ne wannan ba. To amma dai albasa ita kanta ga masu ciwon daji idan suna amfani da ita tana da matuƙar tasiri ga wajen dadashe kaifin ciwon na daji din a cikin jikinsu sosai ma kuwa. To banda wannan kuma, albasar dai akwai abin da ya kamata mu faɗa tun da farko, shine muka manta ban faɗa ba. Banda wannan albasa da kuka ganta wannan kala ɗin, akwai kuma mai lawashi mai ganye wacce ita, sannan kuma akwai wacce za ku ganta fara ce tas ita albasa. To yawanci ita wannan farar albasa ita an fi yin amfani da ita wajen maganin tari ɗin nan wanda na yi magana ɗin nan, an fi amfani da ita sosai.
Ba ita wannan kenan kalar?
A ita wannan ɗin ma ana amfani da ita, amma yawanci mutane in suka zo nema za a ga cewa su ana amfani da waccan saboda sinadaran da muke magana na wanda suke taimakawa wajen maganin tarin sun fi ƙarfi a jikin wannan ita farar albasa ɗin akan wannan. To wannan shine kaɗan daga cikin irin abubuwan da muke samu a jikin albasa idan muka yi amfani da ita ko ɗanya ko dafaffiya ko kuma duk yanda dai muke so mu sarrafa ta.
To kamar yanzu ta wajen ɓangaren sarrafawa, wani hanyoyi kaga kamar dai da ina ga muna yara ana mana wani abu ana ce masa shaye-shaye da romo, wanda za a zuba maka albasa a dafa ta a ɗan sa mata gishiri da yaji. To shi ma wannan yana da wani alfanu kenan a jikin mutum?
Sosai ma kuwa. Ai yawanci ma an fi da yaran albasa za a gansu 'yan ƙanana ƙanana ɗin idan aka dafa su. Kuma sannan in ka kula a wannan lokacin ma da kake magana, ai za ka samu idan aka yi za ga yaran su kan suna ƙara samun kuzari a jikinsu, su ta tsalle-tsalle, saboda abu ne wanda yake yana da kyau. Duk da dai muna ci ne, wani abin muna ci ne ba mu san amfaninsa ba, amma sai bayan mun ci muke sanin menene amfanin nasa.
Kuma ɗazu kana wani bayani, ka yi magana cewa wurin amfani da albasa, ka yi magana cewa za a iya tsoma ta a ruwa ana yankawa, shine yake hana wannan tashin yajin.
Eh, shine dalilin da yasa yawanci in ana yanka ta za, especially ma tsohuwar albasa, idan kana yanka ta za ka dinga samun wannan yajin, wannan allinase din yana tashi, wanda zai dinga sa idon mutum ya dinga yin hawaye. To abin da aka fi shine sai muke ba da shawara idan za a amfani da ita a zuba ta a cikin ruwa. Idan aka zuba ta a cikin ruwa a dinga yayyanka ta a cikin ruwan, za a samu zai rage kaifin wannan tashin wannan sinadarin na allinase ɗin nan wanda zai dinga sa mutane hawaye din.
To ni ma kuma kwanaki a bincike na, na ga Sun yi magana akan cewa in za ka yanka albasa, in ka saka cingam a bakinka kana ci, wai ba za ka yi hawaye ba. Ban sani ba ko hakan gaskiya, don ni ban gwada ba.
Mu dai ba mu je.
Ni ma dai ban gwada ba, amma na gani an ce.
Amma tun da ka faɗa, mu yanzu in muka je, insha Allah, za mu gwada shi, za mu gani, mu ba su cingan suna taunawa, kuma su ci gaba da yanka In ya so kaga idan haka ya zama haka, to kaga ya zama hujja kenan, za mu iya zuwa mu faɗa.
Sai mutum ya albasa mu gani. Haka. To masu kallon mu, kuna tare da mu a cikin shirin Abincin Mu Maganin, wanda yake mana gabatar mana da wannan shirin Malam Nazir Ahmad Sharifai, wanda ya saba zuwa wannan fili yana mana bayani, kuma ma sananne ne, kuma ma ma'aikaci ga harkar lafiya ko kuma ta wajen sarrafa kayan abinci a asibitin, babban asibitin na koyarwa na Malam Aminu Kano. To Malam Naziru, mun gode da wannan bayanan da kake mana, kuma na tabbatar masu kallon mu suna jin daɗin wannan shiri da kake gabatar mana da shi. To a ƙarshe, kaga na ɗan maka magana tun da ɓangaren ku ne na sassarrafa wannan kayan abincin. Akwai kala-kalar abinci da ake yi da albasa, wanda illa ko a dafa ko a yayyanka a caka ko kuma yadda ka ce a markaɗa. Ko za ka iya gaya masu kallon mu kamar misalan irin wannan kayan abincin? Kaga ni dai na san akwai salad, akwai da shauransu. To kaga kai kuma kana da wasu bayanan ta wajen yin miya da yadda za a yi amfani da ita da sauransu.
Eh, gaskiya ne, albasa ana sarrafa ta ta ɓangare da dama. Kamar ɗazu a wani lokaci can, wani lokaci da na taɓa zuwa na yi bayani, kamar wancan satin ne ko sati 2 da suka wuce ne, na yi bayani akan alayyahu, har nake maganar saute spinach. To shi wannan saute spinach ɗin nan yawanci ana amfani da albasa ne wajen sarrafa shi. Ana yanka albasa sosai mako, kamar inda za a sa alayyahun da yawa, haka za a sa albasa ita ma da yawa. Kuma banda wannan, kamar wajen yin miya irin ta edikang ikong da ake yi, miyar ganye ce sosai wacce ake yi ta da miya da ugu da shauransu, ita ma ana amfani da albasa sosai. Haka ma wajen yin miyar egusi ana yin amfani da albasa yadda ya kamata. To kaga duk waɗannan abubuwan ana amfani da albasa sosai. In ma baka ci ta haka ɗanya ba, baka so ka ci ta ɗanya, kuma baka so ka ci ta dafaffiya, to za a sa maka ita a cikin miya ba tare ma da ka san tana cikin miyar ba ma, kuma za ka ci, kuma za ta yi maka amfanin da kake buƙata ta yi maka a ciki.
To kama a ta wajen dafa nama, na ga ana zuba ta ko kaji ko nama, duk wani dai abu da ya danganci
Yawanci abin da yasa yawanci muke amfani da ita kamar a wajen dafa nama ko kaji, saboda in ka kula, nama in ka dafa shi haka babu albasa, ba za ka ji, za ka ji yana ƙarni. To don haka in ka sa albasar, ita kuma albasa tana taimakawa wajen kashe wannan ƙarnin, kuma ta ƙara wa naman ɗanɗano ga wanda zai amfani da shi, wanda zai ci zai ji daɗin sa yadda ya kamata.
To Malam Naziru, a ƙarshe dai lokaci ya kusa ya halin nasa, muna son kai mana bayani, akwai wasu hanyoyi da ake bi na adana ta da kuma yadda mutum zai kula ma da lafiya ita kanta albasar kafin ya amfani da ita.
Eh to, saboda mahimmancin ita wannan albasa ɗin, kamar inda na muku bayani a baya, nake gaya muku mahimmancinta, saboda hanta tana da mahimmanci a rayuwarmu ta yau da kullum. Ita kuma albasa nan tana taimakawa hanta sosai yadda ya kamata, kuma tana taimakawa zuciya yadda ya kamata. Da haka bai kamata in aka tashi za a yi amfani da albasar nan ba a yi amfani da ita da datti. Ya kamata a tsaftace ta, a wanke, sannan duk abin da za a yi amfani da shi a yi amfani da shi, a kayan da za a zuba a ciki su zama suna da tsafta. Kai kanka da za ka yi amfani da albasa, ka tabbatar cewa da jikinka da tsafta, kayan da ka sa da suna da tsafta, ka sa kayan da ya kamata ka yi amfani da su na shiga kicin din, overall coat ɗinka ka tabbatar wankakkiya ce, hannunka ka tabbatar.
Amma dai kamar mata a gida ai ba su da overall
A to, ko ma matan a gida dai ya kamata dai su tsaftace. Mace ta zo ta ce kawai ta ɗauki zani wanda ike daga cikin kayan wanki ma aka fito da shi, saboda tana so za ta shiga kicin, ba ta so ta yi wari ko na ta yi amfani da shi, ba ta san irin ƙwayoyin cutar da suke cikin jikinsa ba. Ya kamata a ce ma sun ware kaya wanda ya kamata ko da shi za su dinga amfani da shi idan za su shiga cikin Shi muke kiran shi apron ba, wanda ake ɗan sako shi haka a ɗaura shi.
Shine kamar ɗan abin da ake ɗaurawa. Ko yaushe yana tsaftace a wanke.
Ko yaushe a tsaftace a wanke, kuma a wanke hannu yadda ya kamata, kuma shi kansa wajen da za a yi amfani da shi ya zama wajen yana da tsafta, hatta kwanukan za a yi amfani da su su zama suna da tsafta, saboda tsaftar nan tana da matuƙar muhimmanci. Kamar yadda muka yi magana dai, zan ƙara maimaitawa, albasar nan tana da muhimmanci ga zuciya da hanta. To kun ga duk abin da zai tafi wajen zuciya ya tafi wajen hanta, ya kamata ije a tsaftace. Bai kamata ya zama akwai datti a cikinsa ko kuma a ɗauki cuta a kai wa waɗannan manyan-manyan halittu na jikin ɗan adam wanda suke Taimaka ɗan adam a rayuwarsa ta yau da kullum a kai masa cuta ba.
A gurguje zan maka wata tambaya guda ɗaya wanda wani ne ya min tambayar nan kafin na shigo wannan filin. Yake cewa kullum yana ji ana cewa ai magana wajen tsaftace kaya a wanke da gishiri. Shine yake tambaya ta me wannan gishirin yake kawo, ya ake yake amfani da wannan gishirin. Shi ne ce to a ni ma ban sani ba, amma zan yi tambaya a cikin wannan shirin wanda ya kamata kai kuma ka ba mu ansa a kai.
Gaskiya abin da sa muke amfani da gishiri, in ma akwai wasu ƙananan ƙwayoyin cuta, shi gishiri yana kashe su. Yanzu zan baka wani takaddirin misali guda ɗaya ga abin da kake iya gani. Idan ka samu irin tana ɗin nan, wata tsutsa za ganta wacce ake samun ta a cikin kayan rafi, tana tafiya a cikin ruwa haka ko a waje mai danshi, za ka dinga ganin ta. Idan ka zuba mata gishiri a jikinta, za ga inda za ta kanannaɗe ta mutu nan take. To haka shi gishiri, ƙwayoyin cutar da baka gani ma, idan aka wanke da gishiri duk gabaki ɗaya yana kashe su. Ba zai zai zama ba zai cutar.
Kaga musamman kusan duk kayan lambun nan da muke magana da kayan abincin nan, wasu kafin a yi amfani da su ya kamata a zuba musu gishiri.
A zuba musu, a sa su a ruwan gishiri, a wanke su.
Gishiri, A wanke su.
Yana da matuƙar muhimmanci hakan ba, da kyau da kyau ma kuwa.
To ma Naziru, mun gode. Lokaci dai yayi halin nasa, kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai sati na gaba inda za ku ga mu ɗauke da wani sabon kayan abinci ko kuma wani kayan abincin da za ku ga mun yi magana a kansa. A ƙarshe ko a gurguje nake cewa, to Malam Naziru, me za ka iya gaya masu kallon mu?
To ai magana dai guda ɗaya ce, magana ce ta tsafta, ita ce magana ta ƙarshe kullum da nake gaya masu kallo. Kuma a dinga kula da abubuwan da za a siya, a tabbatar an siya abin da yake da kyau, kada a siya abin da yake lalatacce, saboda yana mata illa. In kuma ta fara riɓewa, bai kamata a batta a ciki ba, a dinga kula da ita, ga wanda suke siya da yawa a tsince ta. Amma dai abin da ma muka fi buƙata ma, idan mutum dai har zai siya ya ajiye, ya samu ɗan keji haka na ƙarfe wanda ko ina iska tana hurawa ta ko ina, za a gan shi haka mai raga-raga a ajiye. In ma mutum bai ba shi da ikon siyan wannan kejin, akwai wani haka net na ya zan iya na roba mai kamar saƙa shi aka yi ba.
Na roba haka mai kamar saƙa shi aka yi.
Za ki ma uwar gida za ki iya rataye shi a kicin ɗinki ko a store ɗinki ko kuma a tsakar gida.
Kamar dai da ake amfani da ragaya.
To kamar yadda ake amfani da ragaya, yawwa, irin ta da.
Ragaya. Ta da.
To shi kuma wannan na zamani ne, za a iya zuba albasa a ciki a rataye a sama, kaga ba za a samu lalacewar ta ba inda ya kamata.
To Malam Naziru, mun gode. Masu kallon mu, anan muka kawo ƙarshen wannan shirin na abincinmu maganinmu na wannan sati, sai kuma Allah ya kai mu sati na gaba inda za ku ga mu ɗauke da wani kayan abinci da za mu yi bayani a kan shi wanda muke amfani da shi yau da gobe a cikin gidajenmu. Jama'a, a biyo mu sati na gaba.